الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya wadda ba ta da iyaka, bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma, Alƙur'ani Karim. Muna cikin Surat Ali Imran. A karatu da ya gabata, mun tsaya ne da muka ji Annabi Isa alaihi salam yana gaya wa mutanensa Bani Isra'ila irin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya zo ya nuna musu su yadda cewa shi bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne zuwa gare su, su Bani Isra'ila. Kamar yadda muka ji ayar ƙarshen karatu na jiya, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati min at-tayri ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mawta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma taddakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Aya da muka tsaya kan ta kenan karatu mu na jiya. Allah ce ya sanya Annabi Isa alaihi salam ma'aiki ne, kuma shi Annabi Isa ya gaya wa mutanensa cewa ni na zo muku da aya, da wata aya daga Allah, daga Ubangijinku. Ya ce kuma ni ina halitta, wato ina ginawa daga laka tamkar tsuntsu, sai na yi busa a wannan gini, sai ya fire ya tashi kamar tsuntsu. Idan ya fire ya yi nisa, kamar yadda ya zo cikin kisoshi, sai ya faɗi ya koma lakarsa kamar da. Ba wai zai ci gaba da rayuwa ba, domin a rabe tsakanin halittar Allah da kuma aiki na wani bawan Allah. Duk da yake mu'jiza ce, amma ba za ka daidaita shi da aikin Allah ba, duk da yake komai da hakika aikin Allah ne. Sannan yake ina warkar da wanda aka haife shi da makanta, shi ne akmahu. Mun riga dai Wanda aka haife shi da makanta shi ne Akmahu. Malaman tarihi suka ce a tarihin musulunci a zamanin sahabbai babu wanda yake gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka haife shi da makanta sai mutum ɗaya tak, shine Sayyiduna Qatadatu, shine wanda aka haife shi da makanta. Annabi Isa ya ci gaba da cewa ina warkar da masu kuturta. Annabi Isa ya taɓa zuwa wani gari, sai ya tada wasu makafi waɗanda suka ba wai an ishe su da makanta ba ne, da can suna gani, sai daga baya suka makance. Da ya zo wani birni ya same su da makanta, sai ya tambaye su, ya tambayi mutane waɗannan fa? Sai mutane suka ba shi labarin cewa waɗannan malamai ne, masana Attaura. Da sai mutane suka neme su da su zama alƙalai, sai suka ƙi yadda su zama alƙalai. Sai suka roƙi Allah ya makantar da idanuwansu, sai suka shafe fisakunsu, shi ke nan idanuwansu suka makance, suka daina gani. Sai Annabi Isa alaihi salam sai ya kusance su, ya ce, ya ku malamai, me labarin ku, ya faru da ku? Suka ce lalle mutane mu suka neme mu da mu zama alƙalai, mu kuma sai muka ji tsoron illa, wato hatsari na alƙalanci, shine sai muka ƙemashi aikin alƙalanci, sai muka roƙi Allah ya rufe idanuwan mu mutane su rabu da mu, sai muka shafe bisa kuma da roƙon Allah, sai Allah kuma ya makantar da mu. Sai Annabi Isa alaihi salam ya ce to lalle kuɗi na mutanen kirki ne, malama ƙwarai ne, da yake kun ji tsoron hatsarin alƙalanci, amma yanzu da ke kun tsira daga wancan mutane ku, bari mu roƙi Allah ya dawo da idanuwan. Sai ya roƙi Allah, sai Allah ya dawo musu da idanuwansu gaba ɗaya. Shi ne wa ubrihul akmaha. Wani nan ba akmahu ba ne, amma dai su ma sun shiga cikin waɗanda Annabi Isa ya warkar. Kamar yadda muka sha ji dai, Annabi Isa ya zo a lokacin da ake tsananin waɗannan cututtuka na haihuwar yara da makanta da kuma ciwon kuturta. Annabi Isa alaihi salam ya ci gaba da ba su labarin cewa zai gaya wa mutum abin da ya ci da abin da ya tanada. Sai da ya fara maganar warkaswa, da ya warkas da makafi, ya warkas da masu kuturta, masu musu sai suka ce masa ai wannan sihiri ne, in dai gaskiya ne, ayoyi ne daga Allah kake nuna mana, to sai ka gaya wa kowa abin da yake ciki a lamarin gidansa, in dai gaskiya ne kai annabin Allah. Da shiga sai ya shiga gaya musu, su da suka nema, sai ya shiga ba su labarin abubuwan da suke ciki na gidajensu. Ka ajiye kaza a gidanka a ɓangare kaza, ga tufafin ka wuri kaza yana zaune mai kala kaza, ga abincin da kashi, ga wanda ka tanada, ya ta ba su labarin harkokinsu na gidajensu. Annabi Isa alaihi salam ya ce wannan aya ne daga zuwa gare ku idan za ku yi imani. Inda karatu ya tsaya kenan a karatu da ya gabata. Wannan aya da muka tashi akan ta yanzu ma tana gini ne akan wannan. Musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Annabi Isa alaihi salam ya ce na zo ina gaskata abin da ya gabashe ni na littafin at-Taura. Littafin at-Taura mun sani littafi ne wanda Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam bayan Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Domin Annabi Musa ya yi wa'azi wa Fir'auna da jama'arsa shekaru 40 kamin Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa, Bani Isra'ila sun tsere kogin Nil, sun tsallaka da ikon Allah. Allah ya sa Annabi Musa ya bugi ruwa da sandarsa, ruwa ta tsatsage, sun samu hanyoyi daban-daban 12 sun tsallaka, kafirai kuma sun halaka.
Can suna zaune, sai Allah ya ce Annabi Musa ya yi azumin kwana 30, yana so ya bashi wani sako. Da ya azumi kwana 30, kafin ya zo inda Allah ya ce zai magana da shi, sai ya ji kamar bakinsa yana ɗoyi, sai ya ɗauki asuwaki sai ya goge bakinsa. Sai Allah ya ce masa, "A ai da baka goge bakinka ba, wannan ɗoyin da kake ji ai ni a waje na kanshi nake ji. Sai ka sake azumin wasu kwanaki 10, sai ka zo tun baka taɓa bakinka ba." Ya sake azumtar kwana 10, suka cika kwana 40 kenan. Shi ne Allah ke cewa fa atmamnaha bi ashrin. Allah ya cika azuminsa kwana 40 kenan. To tun bai yi asuwaki ba, sai ya tafi Turu Sina, inda Allah ya ce ya zo ya yi magana da shi, magana ta karɓar sako. Da ya tafi can, sai mutanensa su annabi, shi Annabi Musa cikin ragowar mutanensa, jama'arsa da ya bar ɗan uwansa Annabi Harun ya zama wakilinsa a cikinsu, wasu sai suka bauta wa ɗan maraƙi, wani mai suna Musa Samiri. Sai ya gina musu kamar ɗan maraƙi haka, kamar ɗan bujimi haka. Sai ya ɗauki ruwan ƙasan kofaton dokin Mala'ika Jibril, sai ya sa a bakinsa, sai ya busa wa wannan gini. Sai wannan ɗan bujimin ya dawo yana kuka kamar ɗan bujimi na gaske. Sai Musa Samiri ya ce, ai Annabi Musa ya ce wai zai tafi wajen Ubangiji ya yi magana da shi, ai ga Ubangiji, ai ya bar Ubangijinsa a gida, ku zo a bauta masa. Wasu daga cikin bani Isra'ila suka bi kiran Musa Samiri, suka bauta wa ɗan wannan ɗan maraƙin. Annabi Musa Allah ya bashi Attaura a wancan tafiyar, ya dawo da Attaura, ya ga wasu daga cikin mu'minin mutanensa fa, wanda sun ga abin da suka gani na mamaki wajen Fir'auna da mutanensa, amma ga shi yanzu sun dawo suna bauta wa gunki. Annabi Musa ya fushi, ya jefar da allunan Attaura, ya dawo yana holo, ya tayar wa ɗan uwansa Annabi Harun. Ya ce, "Me yasa baka ɗibi mutane ba, kuka tafi kuka bar wannan kafirai? Ya kuka zauna da su suna bauta wa gunki a tsakaninsu?" Annabi Harun ya ce, "Ka saurari uzurina, ɗan uwana, kar ka kunyatar da ni gaban dangi. Allah ya sani abin da ya sa ban raba mumine muka tafi muka bar wani ba, don kar ka zo ka ce na raba dangi." Sai Annabi Musa hankalinsa ya dawo jikinsa, ya ce, "Lalle kuwa maganar ka gaskiya ne, kai ɗan uwana. Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta mini da ni da wannan ɗan uwana." Me yasa yayi wannan addu'a? Don kada maƙiya su yi dariya wa Annabi Harun. Shikenan fa an samu Attaura, shine littafin Annabi Musa. Kafin Annabi Isa ya zo fa aka yi wannan abu. Da Annabi Isa ya zo sai ya ce, "Wannan littafi na Attaura da Allah ya ba wa Annabi Musa, ni mai gaskata shi. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat." Cewa ni mai gaskata Attaura ɗin nan yana daga cikin hanyar jan hankali ne. Su bani Isra'ila dama can suna bin Annabi Musa, suna riƙe da Attaura. Don haka ba wai ya zo ne don ya musanta annabcin Annabi Musa, ko ya musanta manzancin Annabi Musa, ko ya musanta gaskiyancin littafin Attaura ba. Shi ne nan fa annabi ƙwarai ne, ya zo ne ya gaskata abin da ya gabace shi na annabawa da littattafai, da ma wannan littafin da ke hannunsu yanzu, Attaura. Wa yuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Kuma na zo don halatta muku sashin wasu abubuwa da Allah ya haramta a kanku a da. Allah ya haramta abubuwa da yawa kan bani Isra'ila domin laifukansu. To sai Annabi Isa da ya zo, a cikin shari'arsa sai aka samu kuskurima daga Allah. Annabi Musa ya halatta musu tsuntsaye da kifaye waɗanda ba su da ƙaya. Akwai wani ƙashi wanda ake kiransa sisa da Larabci, sisa. Wannan sisa ana kiransa da Hausa ƙaya. Wannan ƴar ƙaramar ƙaya wanda tsuntsu yake amfani da ita wajen cin abinci, kifi ma yana amfani da shi wajen cin abinci. Amma ba kowane tsuntsu ne yake da wannan ƙayar ba, ba kowane kifi ne yake da irin wannan ƙayar ba. Da su bani Isra'ila da dukkan kifaye haramun ne a gare su, Dukkan tsuntsaye haramun ne a gare su. Sai Annabi Isa da ya zo sai ya halatta musu tsuntsayen da ba su da wannan kayar, kifayen da ba su da wannan kayar. Shine wa yuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Wannan duka yana musu wa'azi ne don su bi shi su yarda da shi. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da aya daga Ubangijinku, kamar yadda ya zo a farkon ayar da muka kwana a kan ta karatu da jiya, rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Yace ni fa na zo muku da aya daga Ubangijinku. A wannan ayar ma da muka tashi a kanta yanzu sai aka maimaita. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wata aya babba daga Ubangijinku. Abin tambaya a nan shine, abubuwa daban-daban yake lissafawa yake faruwa, amma sai ya ce aya, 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 kamar abu guda ɗaya ne. Kaga warkar da masu makanta aya ce, warkar da masu kuturta wata aya ce, rayar da matattu wata aya ce. Cikin wa'inda Annabi Isa ya rayar bayan sun mutu, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Mun ji dai ya tada Annabi Yahaya ɗan Zakariya, ya tada wani saurayi da ake cewa Ibnul Ajuz, Ibnul Ajuz, wanda ya same shi a wani birni wanda mafi yawan bani Isra'ila suna tsoron shiga birni. Yana tafiya tare da hawariyawa shi Annabi Isa wata rana, sai shi mu shiga wannan birni mana. Sai hawariyawa suka ce, kai, a tarihi wannan birni malam duk wanda ya shige shi baƙo to za a kashe shi. Muna jin tsoron shiga wannan birni. Annabi Isa ya ce to akwai wani gold kuwa a cikin wannan birni, ina so in kawo mana wannan gold. Sai ku jira ni bari in je. Sai suka zauna, sai ya je ƙofar birnin, sai ya sallama, ya ce ga bako ya zo yana neman masauki, wa zai saukar da shi? Ya zo ƙofar wata tsohuwa yana neman masauki. Tsohuwa ba ta karɓe shi ba. Ɗan tsohuwan ya zo, shi ma Annabi Isa ya ce ni baƙo ne na zo ina son saukar da ni. Sai saurayin ya nuna wato tsoronsa na saukar da shi don ganin yadda ake wulaƙanta baƙi a birni, in dai an ga ba idon sani ba. Sai Annabi Isa ya ce masa, idan ka saukar da ni, ni baƙon sai na aurar maka da ƴar sarkin gari kuma. Ka gani mamaki. Wai shi baƙon wanda ake gudun za a kashe shi, shi ɗin ne yake gaya wa saurayin nan, idan ka saukar da ni zan aurar maka da ƴar sarkin gari. Saurayin shi haka, shi tabbas kuwa da yardan Allah. Sai saurayi ya karɓe shi a matsayin baƙo, da zai saukar da shi. Da gari ya waye, sai Annabi Isa ya ce, je ka wajen sarki, ka ce kana neman auren ƴarsa. Ya ce idan ka faɗi haka, zai sa a duke ka, a kore ka. Idan an duke ka, an kore ka, ka gudu ka dawo. Saurayi sai ya je gidan sarki, ya ce yana so ya ga sarki. Lokacin da sarki ya fito fada, da ya zo gaban sarki, ya ce yana neman zai auri ƴar sarki. Sai sarki ya ce wannan mahaukaci, a duke shi, a kore shi. Aka duke shi, aka kore shi, ya koma gida, ya samu baƙonsa Annabi Isa. Ya ce gashi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ya ce haka ne, na san dama haka za a yi. Bari sai gobe. Da aka kwana aka waye gari, shi ka koma yau ma ka je ka samu sarki a fada ka ce kana so ka auri ƴarsa. Wulaƙanci da za a yi maka yau ba zai kai na jiya ba. Shi kenan sai ya sake ya koma. Sai ya samu sarki a fada shi yana so ya auri ƴar sarki. Sarki ce mutumin jiya, saurayin jiya? Aka ce eh. Ya ce to, a yi masa horo ya taka ya bar wurin nan, a yi masa horo.
Masa tsawa ya bar wurin nan. Dogarawa kuma ba za su yi fiye da abin da sarki ya gaya musu ba. Sai suka masa tsawa suka kore shi. Babu duka irin na jiya. Sai ya dawo gida ya tada bakonsa. Sai Annabi Isa ya tambaye shi haka, ya ce lalle yau da an mini tsawa an kore ni, amma ba mini duka irin na jiya ba. Annabi Isa ya ce haka za a yi. Ya ce sai gobe. Gobe ya ce ka koma. Ya ce yau idan ka je ka tambayi auren ‘yar sarki, sarkin zai yadda, amma zai ce za ka ba da sadakin abin da shi zai yi samu. Ke zai ce za ka ba da sadakin gida wanda aka gina da azurfa da zinari, babban gida wanda aka gina ba da laka ba, ba da dutse ba, ba da ƙarfe ba, ba da gilashi ba, gida wanda aka gina shi cikakken gida, amma an gina shi ne kawai da zinari da azurfa. Ka sani zinari da azurfa ɗan ƙarami haka billions, kuɗi da yawa. Kaga mafi girman gida da shi an gina shi da gilashi, ko an gina shi da ƙarfe, ko an gina shi da dutse. To wannan gida wanda za a gina shi, wanda aka gina shi da azurfa da zinari, sarkin zai ce shi ne za ka ba da sadakin ƴarsa. Idan ya gaya maka haka, ka ce ka yadda za ka ba da wannan sadaki. Ka ce sarki ya haɗa ka da wani mutum, za ku je ka nuna mishi gidan. Idan kun fita fada kun tafi kaɗan, za ka ga gidan, ka nuna wa mutumin, ka nuna wa mutane. Ka ce wannan sadaki na ƴar sarki kenan, auren ka da ƴar sarki. Annabi Isa ne ba ko wanda mutanen gari ba su san labarin sa ba. Yana gida tare da jatumar wannan saurayi, wato tsohuwa. Sai a yi ne na uku kenan, sai ya koma ya je ya samu sarki a fada. Ya ce ya dawo yana so ya auri ƴar sarki fa. Sarki ya ce saurayin na jiya? Aka ce eh. Sarki ya ce to a maso da shi, aka maso da shi, ce zan aurar da kai ƴata, amma sadaki ni ne zan yi hukunci abin da za ka ba da sadaki. Saurayi ya ce na yadda, ka yi hukuncin abin da zan ba da sadaki. Sarki ya ce za ka nuna mana gida wanda aka gina da azurfa da zinariya gaba ɗayansa, shi ne zai zama sadakin ƴata in ka yadda. Ya ce na yadda, zan ba da gidan, a haɗa ni da mutane in je nuna musu gidan. Sarki ya haɗa shi da mutane suka tafi, sun tafi sun bar fada kaɗan, sai Allah ya nuna masa ga gidan kamar yadda sarki ya kwatanta. Sai ya gaya mutane to gashi nan ga gidan, wannan shine gidana wanda sarki ya ce ya rasu sadaki ne to gashi nan. Mutane suka dudduba, suka dudduba, mutanen sarki kenan, suka duba duk yadda sarki ya suka ta lalle haka gidan. Suka dawo da saurayi, suka ce lalle sarki ranka ya daɗe ya nuna mana gidan. Duk tambayoyin da sarki ya musu na irin kwatancen gidan, mutane suka ba da shaida haka haka gidan yake. Sarki shi sai ya yarda, sai ya aurar masa da ƴarsa. Aure ya tabbata. Da shi da ƴar sarki da gida duka ya zama na ciki saurayi. Shikenan Annabi Isa da ya tashi tafiya zai bar shi da shi da amaryarsa da gidansa na zinari da azurfa. Sai saurayi ya ce malam ba zan barka ba, ni ma zan bi. Sai Annabi sha ga arzikinka, ka auri ƴar sarki, kana tare da sarki, kaga ba yadda zaka tafi tare da sarki kamar birni, kuma ga dukiyarka ga gidanka. Ya ce dukkan su ba ruwa na su, yanzu ni kai da ke so ina so in bi ka in bi Allah. Annabi ya ce bismillah. Shi kenan sai ya kama zai koma can daji inda almajiransu suke, su ne hawariyawa. Almajiran Annabi Isa su ne hawariyawa, kamar yadda za mu ji a nan gaba insha Allah. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra. Sai ya dawo tare da saurayin a wajen hawariyawa. Ya ce musu dama shi na gaya muku akwai wani gold a cikin birnin nan da nake so in je in ɗauko mana. Suka ce to wannan saurayi shi ne gold ɗin a wajen Allah.